Masu kallon wannan channel, ina muku barka da wannan lokaci. Kamar kullum, yau ma ina ɗauke da wani sabon update da zai ba mu damar samun kuɗi online. Ire-iren wannan update ɗin na sha kawo mana su, wanda kuma mun yi mun ga amfanin su. To wannan ma ina da sa ran za mu amfana da shi sosai da sosai. Kafin mu je zuwa cikin bidiyon, wannan update ba free update ba ne, update ne wanda ake trading a cikinsa. Wanda duk a cikin bidiyon nan zan nuna muku yadda ake yin komai da komai, har ma da yadda ake trading ɗin, da yadda kuma za a yi a ci riba ko kuma a samu faɗuwa. Domin already kun san trading ana samu kuma ana iya rasawa. Amma in ka biyo tsarin yadda zan bi a bidiyon nan, to insha Allah za a haɗa riba da yawa kuma za a amfana. To kafin komai, ku duba description, za ku ga na ajiye muku link da za ku taɓa ya kawo ku zuwa wajen da za ku yi rijista. Ba sabon abu bane wajen rijistar nan, kusan kowa ya iya. Kawai za ka karanta ka cike information ɗin ne, sai ka danna ka yi rijista. Wannan ya kawo ka cikin ainihin main page na website ɗin, za ku gan shi kamar haka. Kamar yadda an gaya muku, investment platform ne wanda sai an yi depositing kafin a iya amfani da shi. To da farko za mu kai duban mu zuwa wajen deposit, za mu ga tsarin deposit ɗin nasu ya yake. To gashi nan, ka shigo wajen za ka gani kamar haka. Za ka iya deposit da USDT ko kuma da currency na ƙasanka in ka canza wajen. Sannan minimum deposit da ake yi a cikin shi wannan website ɗin shine daga kan $5. To za ka iya sa daga kan $5 sama, ko nawa kake so za ka iya sawa ka je ka yi trading ɗin da shi. In kuma ka mai da shi za ka saka da kuɗin ƙasanka, shi ma gashi nan kamar yadda kuke gani. In kai ɗan Najeriya ne, za ka yi amfani da Najeriya, sai ka sa adadin kuɗinka na ƙasar da ya kai kamar $5 ɗin, wata minimum kenan. To wannan tsarin yadda ake deposit kenan. Sai kuma ba mu tafi tsarin yadda ake withdraw. Kafin ka iya withdraw, dole sai ka saka account ɗinka ko kuma USD address naka. Za ka yi hakan ne ta hanyar shiga wajen da aka ce maka account binding, sai ka shiga, sai ka seta. In za ka seta bankinka na Najeriya ne, za ka zo ka taɓa nan wajen, sai ka cike information ɗin. Za su aika maka OTP akan email naka. In ka taɓa nan wajen, sai ka saka, sai ka danna ka yi saving ɗin shi. In ma na dala ne, za ka ɗauko withdraw address naka, sai ka zo ka saka a wajen. To yadda ake seta withdraw kenan. Ka haɗa yan kuɗaɗenka, in za ka cire kai tsaye za su fita su je maka. Sai kuma tsari na inviting, watan na commission kenan. Kun san referral commission yana ba da gudunmawa sosai akan irin harkan online, wadda duk wanda ka gayyata kana da 1%. Suna da level har ƙwaya uku, gashi nan kamar yadda kuke gani. Akwai level 1, za ka samu 1% da duk abin da mutum ya yi trading a kai. Kun ga commission ne mai gudana wanda kullum da ke samu inda kana da mutane a ƙasanka. Sai kuma level 2, shi ma za ka samu 0.50. Haka level 3 za ka samu 0.30. Shi ma za ka iya ɗaukar referring ɗinka ka tura wa mutanenka su yi kamar yadda kake yi, nan ma wani ƙara samun kuɗin ne. Hanyoyin da aka yi bi kenan a samu kuɗi a ire-iren wannan website ɗin. Bacin ka yi deposit, ka yi trading, kuma ga a ce na referring team naka su ma suna kawo ma. Yanzu bayan nan, bari mu dawo ainihin pejin farko, inda zan nuna muku yadda ake yin trading ɗin da kuma yadda za ka samu wasu 'yan signal wanda in ka bi su za ka ke cin riba sosai. Kuma yadda an faɗa muku, a description akwai link don ajiye muku na Telegram channel wanda za ka shiga kake samun watan ainihin signal kenan. Amfanin ita wannan calculator ɗin shine, yanzu misali kamar ka saka $20 kana so ka yi trading da ita, to in ka zo ka rubuta a cikin calculator ɗin ta ma calculating, za ta baka iya adadin amount ɗin da ya kamata ka fara sakawa. To yanzu gashi nan kamar yadda kuke gani, already ta ban. To zan zo in buɗe wajen BTC ɗin nan, sai na shiga. Kana da damar ka iya zaɓen big ko small, red ko waye, gashi nan dai duk kamar yadda kake gani. Wa'annan ɗin ma already akwai Telegram channel da suke ba da signal ɗin da za ka iya zaɓen wa'annan ɗin domin ka yi abin bisa tsari yadda ba za ka faɗi ba. To yanzu bara mu shiga zuwa channel ɗin nasu wanda na saka muku link ɗin a description. Idan kun taɓa link ɗin, zai kawo ku zuwa website ɗinsu, wanda a ciki in kun duba sosai da kyau za ku ga har da wasu 'yan bayanai da kuma shaidar su na tabbata na kafuwarsu a ƙasashe da yawa, wanda an yadda da su yi kasuwanci ne kamar yadda ake amfani da su website na spot da kuma na bet da suwaye su ma. Wa'annan suna da tabbacin wannan shaidar.
Gashi nan dai kamar yadda kuke gani. To yanzu ba ta wannan shaida muke ba, za mu shiga cikin watan ainihin channel ɗin ne. Za ka taɓa nan wajen, zai baka dama ka yi joining ɗin channel ɗin. To gashi nan kamar yadda kuke gani, ga nan signal da yawa suna bayarwa. In a Najeriya kake, suna fara ba da signal ɗin ne tun daga ƙarfe 9 har zuwa ƙarfe 5 na yamma. To za ka iya shiga duk lokacin da za ka yi trading domin ka yi amfani da signal ɗin da suka bayar. Nan gashi na ɗauki signal na farko da suka bayar, wanda aikin yana buƙatar gaggawa ne. To gashi nan kamar yadda kuke gani, na zo ina saka signal na farko da suka bayar. Wanda bayan lokacin ya gama, gashi nan kamar yadda kuke gani, already na ci. To haka za ka koma cikin group ɗin again ka ƙara ganowa signal na gaba. Shi ma wanda gashi nan abin da suka bayar, zan hanzarta domin na sauri shi ma na je na saka. Wanda shi ma gashi nan kamar yadda kuke gani, shi ma na ƙara ci. To yanzu da wannan ID ɗin za ku yi amfani, shine na signal ɗin. Za ku duba number signal ɗin a nan da kuma event suka bayar, ko odd ko big ko waye, to shi ma duk anan za ku gani. Gashi nan kamar yadda arrow yake nuna muku. To daga nan in ka tafi can ɗin, sai ka je ka sai ka yi amfani da wannan, shine signal ɗin. Nan haka ban yi amfani da calculator ba, kawai ina sa iya amount ɗin ne da raina yake so. To gashi nan kamar yadda kuke gani, shi ma a karo na uku shi ma dai na ci. To shi tsarin wannan platform ɗin kenan da kuma tsarin yadda ake trading a BTC ɗin nan. Sannan akwai kuma wani tsarin shi ma daban wanda za ka iya zuwa ka yi shi kamar bet. Gashi nan dai kamar yadda kuke gani, shi ma za ka iya zaɓen red, blue, green da dai makamantansu, wanda shi ma duk akwai group da suke ba da signal ɗinsa. Din na ajiye muku su a description, za ku iya dubawa. In ka gama kammala 'yan kuɗaɗenka, already dama na nuna muku yadda za ku yi withdraw. To shi wannan tsarin platform ɗin yadda yake kenan. Inda buƙata zan ƙara muku bidiyo game da shi, ko kuma inda mai tambaya zai iya ajiyewa a comment section. Na gode, ku ci gaba da kasancewa da wannan channel ɗin domin samun ire-iren waɗannan bidiyon da ma waɗanda suka fi shi.